G. Huh. From the street. Huh. Ɗan tsokaci. Kai da taga. Yeah. Culture. Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake kai na teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC. Ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka baki jiki muke ta ka baki jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. In za ku so ku ganni tun da babu green. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling a sa kai.
So, ha, masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai, watan na hip hop, inda muke tare da babban gwaska, babban gwaska mai haba da dai muna tare da ku dai kuma a cikin wannan sabon shirin namu, inda za mu tattauna watan da Morel a Dan Musa dai a cikin wannan shirin namu na hip hop.
Eh mana.
Kada fa kuma ta fa sunana Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the House Rapper, aka the House Hip Hop Ambassador, aka kai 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 kai. Okay, so masu kallo, muna tare da ainihin Morel Dan Musa, Morel Dan Barno, za mu ce kenan go?
Jikan Musa, eh mana, ɗan Borno.
Eh, jikan Musa.
Yaya na zo na gankan warka, ya ce ɗan gata shigo da ta.
Yau fa muna da abubuwa da dama fa da za mu tattauna a cikin wannan shirin namu.
Muna nan, muna da time kenan.
Saboda akwai ƙanana da suke tasowa suke son su zama kamar ka. Sannan kuma akwai waɗansu matsaloli da muke samu a cikin masana'antar tamu. Sannan kuma za mu je mu leƙa mu samu a maji irin ci gaban da aka samu da kai kanka ma kama samu daga wannan lokacin. Dan kasan wajen shekara 2 kenan ma mun taɓa yin wani interview a cikin garin Abuja da sauransu.
Gaskiya mun taɓa wannan. Gaskiya ne.
To amma zan so ka san har yau wani bai san wani ne Morel ba.
Gaskiya.
Maybe shi dai Morel ɗin ya sani. To shi nake son ka kalli masu kallo domin ka gaya musu tukunna wane ne Morel.
To, masu kallo, ina gaisuwa, sunana Musa Akila. Eh, Musa jikan Musa, Musa ɗan Musa. Amma an fi sani na da Morel, kuma ni ɗan Borno ne, cikakken ɗan Borno.
Ok, to Morel, a Barna ka haife ka, a Barnan ka tashi?
A'a, a Bauchi aka haife ni. Sai daga Bauchi muka je Ibadan, daga Ibadan muka yi yawo dai don babana police ne da.
Ok.
Eh, so eh, lakwal.
Ta gayu suka ce lakwal kenan, watan lakwal.
Haka ne. Eh, so mun yi zama wurare da yawa dai kawai a Nigeria kamun nan finally na je makaranta a Maiduguri, University of Maiduguri.
Eh. Eh. Gaskiya. To, akwai waɗansu mutane da dama da suke min tambayoyi ma akan shi kan shi, za a ce da Nomis G Morel shi wani yare ne, shi Bahaushe ne shi ko dai a Maidugurin Kakanuri ne? Sai na ce bari dai da ranar da muka zo zan so ka gaya musu tukunna.
Eh, okay. Ni ɗan Biu ne. Hawul dai, Hawul.
Ok, Hawul.
Hawul, amma mutane na Biu, kuma sunan yaren babur ake kiran yaren, amma ban iya ba dai, so kuma ban girma wurin ba, amma dai muna ɗan lallaɓawa.
Babur ne, eh. Eh. Ok, kai baka iya. Gaskiya. To, yanzu Morel, abin da za mu ji irin a gurguje inda za mu ci gaba tattaunawa, domin ka san zaka tuna yau kamar shekara 2 kamar da na faɗa muka taɓa wani tsohon interview lokacin da ana ci gaba da gwagwagwa.
Eh. Eh.
Amma zaka wuce daga lokacin zuwa yanzu kai ka samu canji da yawa.
Gaskiya.
Ta wajen aiki, ka gane, ta wajen waƙoƙi da kuma wata waƙa ma da ta zo take blow yanzu, watan haba duk inda ka bi kowa hannu a sama, hannu a ƙasa ne, kai ne a ina ne, wane ne.
Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba, hannu
Duka dai ba da sauransu ba ana ta yi.
Haka ne.
Sai ni kuma ba zan manta ba, akwai lokacin da ka kira ni ka ce da ni, kai baba, ji wannan waƙan fa da na yi fa, ka san wani lokaci sun ɓata lokaci mu ta yin music, mu ta sai mun kalkale abu mun gyara shi mun yi kaza.
Gaskiya. Eh. Gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
Wannan waƙan fa da fa na yi fa ban tsaya na mata wani kaza, amma haka ta kama da wuta.
I'm telling you, ta kama da wuta.
Sai na ce da ke to ai wa dama baba haka abin yake.
Kawai wannan gaskiya, wannan ikon Allah ne kawai.
Eh.
Dan ka san shi wannan waƙan nan tun 2017 muka yi recording.
Eh. Eh.
A December ma, like around irin wannan time ɗin muka yi recording a Abuja.
Eh. Eh.
A waje ma muka yi recording. Kawai mun yi set up studio a waje.
Eh.
Mun yi wannan set up ɗin, muka zauna a waje muna hira, kawai muka yi recording waƙan. So ni ban ma zata waƙan zai yi nisa haka ba gaskiya. Ka gane, kawai waƙa ne da muka yi cikin wasa wasa wasa, amma ka ga yanzu yana nan ko'ina.
Eh. Eh. Shi kenan kawai sai ga abin ya kama da ba zan manta ba, na gaya maka ka kira ni fa.
Har na tsaya ma ni da wife na ma ina ce to ai dama haka ne abin, wani abin da baka zata cewa zai baka wani abu, sai ga mutum ya tara waƙoƙi da yawa yana tunanin ga wanda za su yi blow, bai san cewa akwai wata waƙa daban wanda waƙa ce za ta kawo mishi waɗansu abubuwa ba.
Gaskiya. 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 Wallahi. Gaskiya. I'm telling you.
To Morell, ganin cewa yanzu ka san kwanakin baya ma mun taɓa hira da kai, wannan personal ne dan ba on TV muka yi ba ma, ni da kai ne kullum.
Gaskiya.
Ka san kai dama in kana da wani abu zaka kira ni ka ce kai dan uwa kaza ne kaza ne, me kake gani zan yi, me kake ganin kaza da sauransu, zan baka shawarwari na duka da sauransu.
Dole. Eh mana. Gaskiya. Gaskiya.
To kwanakin baya muna magana da kai akwai record label da suke son su yi sign ɗinka, amma sai ka ce da ni, "No Miss G, ni ba na buƙatar ma record label."
Haka ne. Gaskiya, gaskiya. Kaga yanzu duniyan daban ne. Zan so ma masu kallo, especially wanda suke da interest na yin music, ina so ku san wani abu ɗaya. Idan har za ka yi signing record deal kuma bai taimake ka ba gaba ɗaya completely, ya fi ka yi abun independent. Dan yanzu duniyan ta canza, ko ma mene ka yi yanzu a internet, daga Nigeria za a gan ka ko ina a duniya idan har quality abun na da kyau.
Gaskiya ne, eh. Eh, gaskiya.
So batun record label kuma ka zo ka yi signing record deal da mutanen da they are not serious, dan na taɓa yi kwanakin.
Kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba, hannu ɗaya a sama.
Hakan dai, kar ka yi saurin cewa a sai record label, record label. Kome dai da kake yi da ka fara da kanka tukuna. Ka san na koyi wani abu ne aka ce idan kana so ka yi wani abu ko sana'a, ka daina tunanin cewa a za ka jira sai kana da miliyan 20 kamun ka yi.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Ko da naira 50 ka fara, idan har ka fara kuma kullum kana dedicating time and you're consistent, ba yanda za a yi Allah bai albarkaci wannan aikin nan da kake ba.
Gaskiya ne, za ga Allah ya zo ya taimake ka.
Allah zai taimake ka.
Wani shi kuma gani zai dinga yi sai ya samu miliyan 1 ko sai ya samu miliyan 2, bacin cewa da naira 5,000 ma 10,000 za ka iya fara wani abu wanda wata rana zai kai ka ga wani wuri ba.
I'm telling you. Haka ne, haka ne, haka ne.
Da sauransu. To yanzu Morell, in muka je muka duba kamar kwanakin baya ka yi releasing album kuma again.
Eh, last year ba?
Wannan waƙoƙin, eh, last year.
Yeah, 2017 na yi releasing album Musa Jikan Musa a May. Na yi releasing album mai wakoki kusan 13.
Eh.
Yeah, kuma album ɗin ta je, a cikin album ɗin akwai wakoki kamar su Aure, su Special Day, su Safe.
Eh.
Ka gane wakokin duk sun yi nisa, so gaskiya sai godiya.
Gaskiya ne.
Ga mu nan kuma this year yanzu muna shirin wani daban.
To kuma to amma cikin wannan album ɗin da akan online kenan ka saka shi?
Eh, akwai, za a gan shi online ku duba, yana iTunes.
A iTunes? Okay, iTunes.
Yana iTunes, yana ko ina. Very simple ma, za ku iya zuwa SoundCloud ina, Morell Akila.
Eh. Eh.
Za ku iya zuwa SoundCloud ina ku duba free kawai ku ji su kawai ba matsala.
Eh, duka a ji su.
Eh,
Shi kuma wancan na iTunes mutum sai ya saki 'yan canji.
wannan na iTunes sai ka ɗan sake wasu ɗan canji, sai a ɗan zara.
Eh, sai a ɗan zara. Kuma ina kyautata zaton cewa album ɗin nan ka ɗan zaro masu yawa wurin, da sauransu.
Mai zafi ne, a to sai godiya dai an ɗan ja su.
To amma a cikin wannan waƙoƙin na wannan album ɗin, wata waƙa ce ta fi baka ka gane alheri?
Gaskiya, gaskiya, Aure.
Yauwa.
Aure number one, then akwai kuma Special Day.
Eh.
Special Day na album ɗin an yi shi ne da ɗan local, local instruments hakan nan.
Eh, eh, da local abun nan su gurmi da waɗansu waye daga eh.
So yauwa su gurme, so mutane na jin daɗin waƙan sosai. In fact akwai magazine ma masu using nashi as
Eh.
background sound nasu a Instagram.
Na gane. Eh.
So wannan waƙan da kuma mutane kuma 'yan Lagos suna so akwai wani waƙa Mango. Ka san album ɗin na yi mixing both Hausa da Turanci ne, so kowa na da wanda yake so.
Eh.
So na yi mixing, akwai Mango, then akwai Karota.
Gaskiya.
Karota kuma waƙan 'yan Kano ne, su suna son wannan.
Eh. Eh, su kuma ɗin eh, amma tun asali da ka yi wa waƙar 'yan karotan saboda kawai 'yan Kanon ne kai don su ji daɗi.
So waƙoƙin dai kawai ka gane duk cikinsu dai. Eh, na yi don su ji daɗi ne amma kuma ba wai na yi waƙa haka ba ne kawai.
Gaskiya ne.
Akwai abokina Ahmed Ɗantata.
Eh.
Mun fita rana ɗaya muna dawowa daga ina ne muka je sai 'yan Karota suka tsayar da mu. Ka gane?
Eh.
Suka yi, suka yi, suka yi, eh, eh, aka aka ta damun mu.
Aka ce kun keta layi. Eh, ba ku tsaya daidai ba.
Sai ya cire papers na motan ya nuna musu, sun tambaye shi kawo papers, kawo drivers.
Eh.
Sai ɗaya ya ga Ɗantata haka ya ce kai Ɗantata ne fa. Ka gane?
Eh.
Sai wani daga can baya ya ce to ai mu Karota ne mu ina ruwan mu. Ka gane?
Ba ruwan mu da Ɗantata, eh.
Shi yasa na ce ko ma ya girman motanka ba ka ja da 'yan Karota.
Eh.
Don a lokacin nan su ba ruwan su ne kawai ko ma waye ne su kawai za su tsayar da kai.
Eh. Eh.
Eh, amma dai hakan nan muka ƙarasa da su aka yi dai da dariya aka koma gida.
Eh, dai aka dai hira aka bari.
Eh.
To za mu ɗan tafi hutu ne.
Masu kallo, muna tare da ku cikin wani shirin namu inda muke tare da Morell. Za mu dan tafi rabin lokaci, in mun je mu dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Yau akwai abubuwa da dama da muke son mu tattauna, kamar da na gaya muku cewa matasa masu tasowa su kansu na san za su ji za su koyi waɗansu abubuwa da kuma waɗansu gyararraki da kuma wani duba da muke da al'umma wasu mutane suke wa mutane, sai amma kuma lokacin da za su amfane mu, za su amfani irin mu, sannan kuma sai su dawo.
Eh mana. Gaskiya.
To yau dai za mu je mu duba wannan ɓangaren domin mu tattauna. Ku zuna gaban talabijin.
Eh mana. I'm bad, ai kun gan kahona. Grew up on music da noma, kuma ba mai taɓa mun rabona. Barta nan za ta zauna. Ai mun san matan Kaduna. Ni ɗan Borno ne, amma mun gane juna. Doguwa, zogale, yaushe kika zo gari? Yaushe kika fara saka tozali? Yaushe kika buɗe kamfani? Yeah, ki bi ni a hankali. Yawwa, a hankali. Why you come dey come body? And you come with somebody.
Barkan mu da ɗan dawowa, tunda dama mun ce za mu ɗan je hutu, mu je mu dawo, kuma na dama na san akwai waɗansu videos da za mu je mu kalla. Ka san wannan cikin wannan waƙar da ka faɗa Safe.
Eh.
Jama'a sun sha turo min saƙonni akan ta, me yasa Morell yayi Safe. Na ce to ni dai Morell abokina ne. Muna hira da shi kuma yana gaya min waɗansu abubuwa, dan na san lokacin da mahaifiyar kama take ciwo sosai.
Gaskiya.
Ba zan manta ba muka yi waya kace da ni baba.
Mun ma yi interview a kan wannan ai.
Eh, haka ce da ni baba fa mahaifiyata ba ta da lafiya.
Gaskiya.
Na ce to ke sauri mana aka je ka duba ta.
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya.
Bacin mun gama wannan, ka gane, sai kuma kawai sai ka kira ni kace da ni ta rasu.
Wallahi.
To da na kalli bidiyon ma sai ka ce abin da ya tattaɓa ka ne. Ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai sannan ka sai ka yi a cikin wannan bidiyon don ka nuna wa duniya kai ma kana da wani feeling da sauransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
To amma zan so ka ɗan daɗe ƙarin bayani akan wannan Safe ɗin.
I'm trying to stay away from problems with police, but last week they got my cousin, now we're talking about release. Either ways, we gotta speak, gotta fix the situation, 'cause my people gotta eat. Yeah, we started from the bottom now.
Ka ga wannan bidiyo nan na safe ba? Ba da na yi recording wakan da ban yi shi da ma tunanin a ko mama na za ta rasu ko eh.
Eh.
Kawai na yi wakan ne don yanda nake ji. Don mu as young mutane kamar ni da kai da kullum za ka tashi yanzu ka ga kullum sai ka zo aiki a nan don ka yi providing wa family.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine maganan da nake yi. Kullum za mu tashi da safe mu je, amma ina so kuma mutane su tuna cewa ba wai ka fita ka yi duk wannan ayyukan ko ka samo kuɗi ka ga kamar naka ƙarfin ba ne.
Eh.
Wannan ikon Allah ne, Allah ne ya ma.
Gaskiya.
Shi yasa na ce Allah shi yake sa mu tsira, mu rayu har sai mun koma gida.
Eh. Gaskiya ne.
Ka gane? So message ɗin kenan.
Eh, duk Ubangiji ne.
Don kuma a cikin verses ɗin da na yi da Turanci, na yi magana ne akan wata yarinya da ta tashi ita kaɗai ba mai taimakonta. Dole sai da ta nema hanyar da ta fara ma koma mene. Ka gane? So ina so ne kuma in pointing cewa yaro, idan har kana da yaro, dole kana guiding nasu.
Gaskiya.
Dan idan har ka bar su haka kawai, su za su yi guiding kansu.
Ba za ka yi guiding ɗin shi ba. To zai watse, zai zama yanda kawai wani ma za ka zo kana jin haushi aka yaro na ya zama haka.
Ka ga zai watse sai ya zama yanda ka gaskiya, gaskiya, gaskiya,
Bacin kai da ka haifi yaron baka saka shi makaranta ba, baka ba shi ci da sha da kulawa da sauransu ba.
gaskiya. Ba ka ba shi to ya kake so yayi?
Kamar za ka ga abin da yake ta damun in za ka lura cikin al'ummar mu kenan za ka gani.
Gaskiya.
Waɗansu suna auratayya da yawa, suna tara yara da yawa, amma fa kuma ba za a iya kula da yaran ba.
Da yawa. Ai to ni ba za iya kula da yaran ba.
Kuma sannan za a watsar da su, za ga yaro ma nan gaba kawai yana tashi kawai duk abin da zai iya zama ma zai iya zama da sauransu.
I'm telling you, ai ka san gidaje da yawa sai ka ga a ce a wani baya magana da wani, a'a wannan matan ama ba ta magana da amarya ba.
Eh, wannan eh.
Ka gane? So wannan abubuwan nan duk abubuwa ne wanda ya kamata a zauna a yi tunani kamun a yi su.
Gaskiya ne, eh, gaskiya ne, eh.
Ka gane? Eh, za ka iya auren matanka guda huɗu amma dai ka tabbatar cewa za ka iya kula da kowa da kowa, ka yi adalci.
Eh, amma fa in za ka iya kula da su kai adalci. Eh, da kuma adalci.
Eh.
Amma in babu adalci, to za ka ga wata fa da bata da network ko ba haka ba ne, eh, sai ga ita dama ba labarin ta.
In ba gaskiya. Gaskiya ba labari.
Eh, da yaran nata ma da me ɗinsu za ga babu, eh.
Sai a share su.
To yasa ga nake jin daɗin irin waɗansu waƙoƙi irin na hip hop, za ga a ciki ake tura saƙon.
A ciki ake saƙon.
Eh, kana cikin jin daɗin waƙan amma za abin zai dinga shiga kanka.
Dole, dole sai da sako dama.
Wani ma zai dinga tunanin fa da shi ake fa wallahi.
Wallahi.
Wannan ni ma irin wannan rayuwar da ma nake yi da sauransu.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
To yanzu ka ga mun duba kan wannan waƙar ita Safe da sauransu.
Eh.
Kuma muka je muka duba maganar kuma aure.
Ya zo mu je aya.
Za ka ga cewa dama an yi ta ne kawai don a cashe kenan? Saboda a ji biki?
A'a, ba wai dan a cashe, eh, dan a ji biki na ɗaya, dan kuma a gane cewa, ka gane, aure abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce a yaba. Ka gane? Aure dama ya kamata idan ka gane ka kai wani ka san na ga irin kallon da kake mun, ni dai tukuna nawa auren na nan zuwa very soon, amma dai abu ne mai kyau da kowa zai so ya kaga ka yi naka auren ai.
Eh, wani matsayi. Eh.
Na zo har gida na yi ma matanka waƙar aure tunda ban samu zuwa auren ba.
Gaskiya ne, eh. Eh.
Eh, amma ka gan waƙa ne na so wanda couples, ka gane, mace da miji na so ne su samu wannan wakan nan dai guda ɗaya da za su na yi tare kullum.
Gaskiya ne.
Kuma wakan ta zauna, wakan kuma ba ta tsufa tun na yi release wakan nan har yau.
Sosai, to ba gani ma kai da kanka ma za ka kira ka ce da ni waƙan nan fa ko da yaushe fa mutane suna buƙatan ta, kuma ni ma mutane suna tambaya na a saka musu wannan waƙan.
Gaskiya. Gaskiya mutane na buƙatan waƙa. Gaskiya, gaskiya.
To Morell, yanzu da za mu ji kuma ka gane gaba shine ci gaban da nake ganin cewa ka samu daga last year yauwa, irin kamar daga wani lokaci wajen 2 years zuwa yanzu, wani ci gaba ka samu?
Daga last year. Gaskiya. Gaskiya, gaskiya. Kai, gaskiya an samu ci gaba da yawa. Allah ya mun abubuwa da yawa na alheri da ka gane ba kome ba ne mutum zai faɗa dai a TV, amma sun yawa.
Gaskiya ne.
Ka gane, ga mutum ya yi growing, fans sun karu, ga waƙoƙin kuma kullum zuwa suke, sai godiya. Ka gane, then Allah kuma ya haɗa ni da mutane da yawa masu arziki dan waƙoƙin da nake.
Gaskiya ne, eh. Gaskiya ne. Idan wannan waƙa.
Yauwa, kuma mutane fans kala kala su ce mun a wakan nan ban da lafiya kaza kaza, wakan nan na yi ta ji har na ji sauƙi, so wakan nan is very special to me. So mutane dai kala kala, relationships na mutane za su ce a'a, na tura ma girlfriend ina wannan wakan nan ta ji daɗi.
Ya zo ya ƙaru. Eh, eh, ta ji daɗi.
So abubuwa dai kawai kome na tafiya da kyau.
Sannan kuma jican sun ƙaru.
Yauwa, ka gane ka gane gaskiya.
Eh, ko ba haka ba?
Ka san ni bana son maganan wannan, amma gaskiya ta karu sosai sosai, sun karu, sun karu.
Yau ta ƙaru, yauwa an samu motsi, ko ba haka ba ne?
A an samu motsi mai kyau.
To yanzu kaga inda za mu je ko mu sake duba shine gaba da ci gaba. Kaga kai babba ne kai a cikin masana'antar tunda mun jima tare da kai ake ta wannan gwagwagwan da sauransu, kuma ka yi nisa.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Me za ka yi magana a game da irin waƙoƙin da ake yi yanzu, saboda har yanzu quality ɗin muke, in ka tuna da babu bidiyo, babu ma lokacin da muka fara wannan shirin.
Gaskiya, gaskiya.
Haka nake ɗan zazzaƙulo wancan, wani ma babu a yi masa bidiyon wani kaza. To amma yanzu an kai wani matsayi ne kowa yana dage, amma sai dai kuma quality audio ɗinmu bai je inda muke son ya je ba, very poor.
Yanzu an kai wani matsayi, kowa yana dagewa. Gaskiya. Eh to, ka ga wannan dole na yi magana wa upcoming artists. Ina so ku san wani abu.
Yau.
Quality music naka yana determining abun da wani wanda zai kira ka ka zo ka yi masa performance, yana determine nawa zai baka.
Gaskiya ne.
Dan idan baka yi spending time a studio ka yi creating aiki wanda mai kyau ne, wanda za a iya a yi playing a ko ina, a kowane speaker kuma ta yi daɗi.
Mai kyau ba.
Okay, see, yarinya ki dakata. So nake ni da ke mu shakata. Idan kin amince wallahi zaki faranta min zuciya. Wait, bara na kwatanta. Look, I've seen divas and a lot got fake features. Now I don't wanna kick it with those goalkeepers, gold diggers. And
Ai ka ga drawing, for example, idan na yi drawing abu yanzu, na yi using kamar 10 minutes na yi zane. Ka gane? Da kuma wanda ya yi zane a cikin 10 seconds. Wanne ne za ka ma ɗan gane cewa a wannan copy yayi drawing, wannan kuma ka ga an sayar da shi 10 seconds, ba za ka ma gane me ya zana ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To haka ne aikin yake.
Gaskiya ne.
Ba a rushing. Ka ga mutane sai ka ga kowa na hanzari, a tun da wani ya sake waƙa ni ma zan sake, ni ma zan yi kaza, ni ma.
To amma akwai producers ɗin da nake tunani wanda kai kanka za ka iya shawarta.
Amma akwai
Kai waɗansu producers ne ka yadda da su da suke aiki?
a gaskiya da a nan arewa, a nan arewa ka gan wanda ya yi producing aure T-Clex.
Eh, a nan arewa wanda. Eh.
Eh, T-Clex na cikinsu, akwai kuma Dubs. Dubs ne ya yi producing In Guess da Safe.
Eh, eh.
Akwai kuma akwai Don Ada.
Akwai Don Ada.
Ka ga Don Ada ma shi ma yana Arewa Beat masu kyau.
Eh, eh, gaskiya ne, eh.
Akwai kuma Abu Marwa.
Eh, okay, Habu Marwa ma na ƙoƙari.
Eh, shi ma yana ƙoƙari, eh, yana ƙoƙari.
A sosai, shi ma yana ƙoƙari don mun je da shi.
Eh, shi ma yana ƙoƙari. So akwai producers dai da dama a nan arewa.
Eh, wanda za a ce za ka je ka yi aiki da.
Akwai wani kuma Smiley Beats, shi ma yana yi sosai.
Eh, Smiley Beat.
Akwai wani yaro kuma da yayi television kowa.
Ina gane shi ma aikin shi yayi kyau.
Yauwa, yauwa, shi ma aikin shi yayi kyau.
Eh, kaga irin su a ce irin su ya kamata a ce ana ɗan aiki, amma kowanne fa za ka ga fa yaro a cikin Ɗaki kawai zai ɗauki waƙa kawai, kaga wai kayan kiɗansa kawai da me ya jona ya gama mixing, yana tunanin cewa zai kawo shi kuma a kai ko ina.
So irin su ya kamata ake. Zai ɗan
Maimakon suna manta cewa fa recording daban, mixing daban, mastering daban.
Ai ka ga recording daban, mastering daban.
Eh, kaga in dai zaka bi wannan dokokin, to zaka ka samo abin da ake so a samu.
Gaskiya.
Amma za ga mutum kawai ya je ya yi recording ɗinsa kawai ya daddanna cikin minti awa ma fa ya gama shi ya gama.
Ya je ya yi recording ɗinsa. Ai ba haka ba ne. Ai ko ni ɗin ma, ni ma production ina idan muna creating waƙoƙin dole da ideas ina ciki. Wani lokacin ma ni zan fara yin beats ɗin sai in kira wani ya zo ya ƙarasa don shi ya fi sani sai yayi mixing, yayi mastering kome da kome.
Eh, zo ka ƙarasa mana wannan. Ne. Kaga shi kenan sai a samu abin da ake so.
To at least in ana sawa a speaker sai ka ji dum. Ka gane ai?
Eh, suka ji komai ya fita. To bari za mu ɗan je hutu, za mu je mu ɗan dawo saboda kaga nan mun sauke wani kaɗan, akwai kuma waɗansu abubuwa kuma da za mu ɗan tattauna wanda suke da mahimmanci su kansu, kuma na san cewa jama'a za su kuma da artist irin ka, irin duk wanda ka san na tasowa dan wani abu na damun mu.
Sai ka ji kome ya fita. Eh mana. Eh mana. Ya kamata. Gaskiya.
Ka fahimce ni? To kuma na san za mu je mu tattauna su, ku zo na gaban talabijin.
Ba matsala. Yauwa.
Yes, komai ba ne, 16 ba komai ba ne, tattoo ba lalle ba ne, gani na ba lalle ba ne, ba su san mu da salle ba ne, ko dan ba su gan mu da bille ba ne, ba su san mun kulle ba ne, ba su gan rawanin na da kunne ba ne, mun ci su kuma mun fi su.
Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop.
And if you don't, it's a pity. I got my goons intact, and they ready to attack, tack, tack. I pull out the Mac, live flat on his back. This year's bigger than rap. This year we're getting this guap, mountain, and we never going back. I did want the movement heavy, and they know we already got the cities on lock. It not for that, to I not for that. I'm never gonna take it back. Girl, them loving the way I rap.
To a barkan mu ɗan dawowa, abu ɗaya da nake so mu je mu tattauna wanda na ce yana damun mu kafin mu je ko ina. Menene yasa zaka gani a arewacin, me zaka ce a arewacin Najeriya zaka ga cewa manyan mutane da masu kuɗi da menene in bikin su ya taso su za su je su ɗauko 'yan Lagos, za su je su ɗauko 'yan ina, za su biya millions. Amma 'yan bikin mu na nan in ya tashi, in bikin su ya tashi, ba su ɗauki artist ɗinmu na arewacin Najeriya ba. In kuma za a kira ka, za a ga cewa kuɗin da za a baka ma ba zai kai na wanda za a je a ɗauko su daga Lagos ba.
Eh gaskiya. Ka ga wannan, kome a duniyan nan yanda ka yi valuing kanka haka za a yi valuing naka.
Eh, gaskiya.
Ka gane? Idan mutane sun rena aikin da kake yi, kai kar ka rena aikin da kake yi.
Gaskiya.
Rana ɗaya su da kansu za su neme ka su ce ma a'a kaza, sai ka ce a'a ni fa bana karɓan haka.
Gaskiya.
Ka gane? Kome dai da hankali muka fara. Daɗin dai ya fi yawa irin wannan halin amma yanzu ka ga dai ya ragu.
Gaskiya. Eh, yanzu ya fara raguwa, eh.
Yanzu ya ragu, ana neman artist yanzu a Arewa sosai.
Gaskiya.
Mu dai kam sai godiya, almost every weekend muna samun wannan gigs ɗin muna yi.
Gaskiya ne sosai ma kuwa. Eh.
Dan su ma sun ga quality music ɗin. Kai wani mutane nawa ne daga Lagos ma music nasu ya kai namu substance?
Gaskiya ne. Eh mana, eh mana.
Yawanci sai dai ka je a ce a girgiza wane a yi kaza, a yi kaza shi kenan.
Kuma sannan to ka san menene ko kuma sannan su a waƙoƙin da ake ji na 'yan Lagos, duk gida a cikin gida 1000 zan iya cewa gida 100 ne ba su damu da waɗannan waƙoƙin nasu, kuma batsa ne a ciki.
Gaskiya.
Duk wani abu zaka je ga daga bidiyon nudity ne yayi yawa a ciki, babu ma ma'ana dai, batsa ce a yi rawa kuma, amma su ake so.
Gaba ɗaya. Ba gaskiya.
Mu kuma daga arewacin Najeriya in yaran mu suna wani saka ce 'yan iska ne.
Eh. 'Yan iska ne, 'yan iska ne.
Suka dan bacin kuma su a gidajen su ma DSTV ce ta yawa da GoTV ta yawa, kuma a wurin ba a tace komai.
A to ba a tace kome, koma me za a nuna.
Ba a tace wani abu ma, haka ake kallon abin kuma haka ake barin sa, kuma ana ganin kaɗan iska, amma kuma in siyasa ta zo kuma sai a ce kuma waɗancan yaran su muke kuma buƙata a ce kuma su zo.
Gaskiya. Ina suke su zo. Eh to ka ga wannan duk ya kamata gaba ɗaya yanzu wayannan abubuwan ya kamata duk su canza don ina so ne mutane su sani. In kai as an artist ba ka san value ka ba, to haka ne za a zo a yi maka haka haka kawai a yi gaba. Ka gane? Amma dole ka san value ka, ka san cewa kana da management. Wani ya kira ka, ka ce a'a kira manager na a yi settling kome da kome.
Gaskiya.
Kuma kar ka zama mai kwaɗayi cewa ana kiran ka ɗan canji kaɗan ka tashi ka gudu ka je.
Ya, gaskiya, eh.
Ka gane? Hakan nan za a bazar a ce a wane ai ka kira shi kawai ka bashi 200,000 zai zo.
What are you waiting for? Kin san duk faɗin duniya ke kika kulle mun ƙofa, kuma kika daure ni da igiya na kasa tankawa kowa. Jira nake ki kira ni tun jiya ke ce nake so.
So haka ne ake yi. Ka yi valuing kanka kuma ina so ne mutane su san cewa duk wanda ya zo yanzu ya taso cewa a'a ina so wani ya zo ya mun abu kaza. Su san cewa dai mu muna nan, muna nan a shirye kuma mun san abun da muke yi.
Gaskiya.
Kuma Batun siyasa kuma, Kaga yanzu duk ana neman mutanen Arewa.
Eh. Eh, na gani, ai neman mu ake yi.
Dan an san don mu muke da muryan.
Eh, kuma sannan muke da yanda zaka controlling din mutanen.
Mu ne kuma Do you understand?
A sakonka guda ɗaya in ka je zai je gida miliyan.
Zai je gidan miliyan.
Miliyan ka gane wani kuma
Zai shiga yara, yara, yara da suke street ma duk suna jin mu.
eh, suna jin.
Ka gani?
Eh.
So mu ne muke da muryan nan da za mu ce musu a hakan nan ya fi mana kyau, hakan nan ya fi kyau.
Eh. To me yasa ba a damu da ku ɗin ba sai in zaɓe ne ya zo, in wani abu ya zo sannan sai a damu da ku, sace za a neme Eh?
Gaskiya, gaskiya, ai wannan matsala ne. Bai kamata hakan ba ne. Ya kamata ko da siyasa ko ba siyasa, ya kamata a yi supporting Arewa Entertainment. Don akwai yara da yawa da suke street suna da wannan baiwan nan, amma ba sa yi don sun san idan sun yi za a kira su yan iska, sai suka koma ma yin asalin iskancin, sata, ƙwaya da waye-waye. Yanzu duk suna yi ai. Ka gane?
Eh.
Tunda kun ki, an ki a bar su su yi sana'a, su yi wannan baiwan da Allah ya ba su, su bi music ko su yi wani wani.
Eh.
In ka ce musu kar su yi, ai to next abun da za su yi shine to an hana mu, bari mu yi abun da muka ga dama yanzu.
An hana mu kaza. Eh, bari mu yi kaza, bari mu yi kaza.
So
To kuma ni dama abin da nake ta duba shi ne kamar kaga duk artist suna taimakon complain. Nomis Gee, wannan lokacin fa ya zo mana fa, mu fa mutanen da ba sa taimaka mana ma ba za mu iya mai zaɓen ba.
A'a, ai kaga
Wanda muke ganin cewa za su yi mana ne muke ganin cewa za su. Sai na ce menene damuwan ku?
eh.
Na taɓa rubuta cewa meye damuwan ku, suka ce ba a ba mu gudunmuwa a music, ba a ba mu gudunmuwa wajen shows, in za mu yi kaza a ce da mu kaza, in za a yi kaza a ce da mu kaza. Na ce to tunda lokacin kuma da ya zo duk wanda ya kira ku suka gaya mashi irin dokokin ku da kuke so.
Yauwa, sai kuma ku faɗi dokokin.
Tunda har kun san muna da amfani.
Ai ka san ni batun siyasan nan ma ina so mutane su sani, in har za ka fita ka je ka zaɓi wani ko ka je ka nuna ma wani gudummawa, in har abun nan da kake so bai taimake ka nan da shekaru 4 da mutumin zai yi mulkinsa ba, ba amfani.
Eh. Gaskiya. Gaskiya ba shi da amfani.
So kamun ka yi, kamun ka nuna gudummawanka, ka tabbatar cewa a'a, wani ina so na yi supporting nashi dan zai yi kaza. Na san idan ya yi kaza zai taimake mu a wannan hanyar.
Gaskiya.
Na san idan ya yi kaza zai buɗe.
Zai ba mu gudunmuwa a irin waɗannan abubuwan.
Yauwa, haka ne. Gaskiya.
Aini kowane lungu na shige, mata waiwayawa suke, ta ina suke? Ozi gaya musu, ko da me suka zo mun fi su, girma ga berar Masar, girma ga berar Masar da
To yanzu ka gane ko inda za mu ji, kaga a nan wurin mun je mun yi magana da na san akwai mutanen da suke son a taɓa musu wannan wurin dan yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Gaskiya, gaskiya.
Ko ni kaina ina jin haushi za ga waɗansu suna da surutu. Waɗannan kaza, waɗannan kaza, kuma sai muga cewa wai in gidan gwamnati za ta yi wani biki, su stars ɗin mu hakan za a tara.
Eh mana.
In menene za a yi su ɗin, in shan ruwa za a yi.
To.
In ka duba za ga shan ruwa da aka yi a Bila da Buharin da ka gane wanda ya gayyata kowa. Superstars ɗin dai aka tara a cikin wannan wurin.
Dole, dole, dole. Ai to ba.
To ashe in za ku tara su kenan a wurin, ashe suna da mahimmanci da ya kamata ma kenan a dinga duba su kenan ko?
Eh to gaskiya, gaskiya haka ne.
To yanzu za mu tafi kuma inda za mu je, ka gane, gaba, za mu je mu duba tukunna muga cikin waɗannan waƙoƙin, ka gane, naka. Mun yi magana kan Ganga da Garaya ba. Kaga Ganga da Garaya dama tun daga farko in ka tuna a under Bento Record ka yi waƙar.
Yauwa, eh. Yes.
To wata rana sai ka yi min magana ka ce da ni kai. Na manta ma so na ji aka faɗa abin da aka ce da ni.
Yauwa. Ka ga shi wannan waƙan nan na yi release waƙan nan 2014 ne ko?
Eh.
Ko 14 ne?
Eh.
Eh, haka nan da Bento Records har muka yi shooting video waye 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 za yi releasing, sai suka zo suka ce a'a, sai na ƙara contract ina kamun a yi releasing video. Shine na ce to chairman, ɗauki bidiyon ka je ka sa a gidanka da kai da yaranka ku yi ta kallo.
Eh.
Ni dai waƙa nawa ne, kai kuma bidiyon naka ne.
Eh. Haka ne, eh.
Allah ya raba mu lafiya, shikenan. Ka gane? So yanzu haka da muke magana akwai bidiyon Ganga da Garaya tun 2014 amma har yanzu ba yi releasing ba.
Tunda an samu promo.
Shi yasa na ce kuma mutane kullum sai an tura mun message, da Allah ka ba mu bidiyon Ganga da Garaya.
Eh.
In fact maganan nan da nake ma har kaman kwanaki 3 ko 2 da suka wuce wani ya mun magana ya ce kai yaushe za ka yi bidiyon Ganga da Garaya ne? Mutane na jira. Na ce mishi kar ka damu. Shi yasa na kira mutumina Nomis na ce ai ka gan cikin wannan Arewa maganan Arewa hip hop ma kana cikin ɗaya daga wayanda suka fara mana, suka ma nuna mana cewa a it's possible za a iya a yi kaza kaza kaza.
Eh.
Na ce to ni a maimakon na je na yi featuring wani daban, gara in zo in yi da pioneer mu. Ka gane, ambassador hip hop.
Eh.
Ka gane, a zo a yi da shi yaya babba wanda ya san, don ka san kuma a cikin ko kai ma yanzu ko rap ɗin da ya yi kun san na daɗin Akwai ɗan akwai ɗan
Eh. Eh. Batsa a ciki, eh, gargada.
So yanzu ya zo ya gyaggyara, kuma ina jira sai kun ji, don mun ƙara abubuwa da yawa.
Gaskiya.
Ga an samu arewa a ciki.
Eh, an saka abubuwa da dama.
Sai kun ji kawai abubuwa da dama.
Kuma muka zo muka ce to za mu yi bidiyon a garin Kano.
Gaskiya za a yi no, a garin Kano za a yi bidiyon.
bidiyon inda za mu duba wani abubuwa, za mu saka wani abubuwa na sarauta, na gargajiya, da waɗansu abubuwa da dama wanda za mu yi don a nuna al'adunmu, mu nuna cewa fa ɗin Kuma ka san waɗansu dama garayan da gurmin da waye da suke ji, shi suke sanin cewa ah, to wannan fa an ci gaba fa.
Eh mana, na gargajiya. Gaskiya. Na arewa. Garayan da gurmin gaba ɗaya. Gaskiya,
Tunda an saka wannan a cikin irin wannan waƙoƙin duka da sauransu. To, shine plan ɗin dai akan wannan waƙan ko?
Haka ne.
Keep doing your thing in it. Keep doing your thing in it. Doing my thing in it. I'm doing my thing in it. Keep doing your thing in it. Keep doing your thing in it. Yeah, she feeling my thing in it. She feeling my thing in it. I'm feeling her thing in it. I'm feeling her thing in it.
Ba wai I don't want to do my thing bane, ka gane ko? Amma I'm doing my thing and I'm doing their thing at the same time. Ka gane? Yanzu idan za
Hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop.
What are you waiting for? Kin san duk faɗin duniya ke kika kulle mun ƙofa, kuma kika daure ni da igiya na kasa tankawa kowa. Jira nake ki kira ni tun jiya, ke ce nake so. Television kowa. What are you waiting for? Kin san duk faɗin duniya ke kika kulle mun ƙofa, kuma kika daure ni da igiya na kasa tankawa kowa. Jira nake ki kira ni tun jiya, ke ce nake so. Television kowa.
Kowa na kallonta, duk ana kallonta.
Television kowa.
Kowa na kallonta, duk ana kallonta.
Television kowa.
Kowa na kallonta, duk ana kallonta.
Television kowa.
To kawai kasam ka san daga baya duk mun yi wannan ko? In ka duba zaka ga Haba, ka taɓa tunanin cewa Haba za ta kawo wannan wata?
Haba.
Eh.
Haba.
Eh, wannan waƙan Haba.
Haba.
Eh.
Haba.
Eh, Haba.
Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba.
Ka taɓa tunani?
Eh mana. Haba, kace haba ba?
Wannan Eh.
Oh, okay. Haba waƙa.
Eh.
Okay.
Ka taɓa tunani?
Gaskiya bari ga muku gaskiya, kun ga wannan wakan nan Haba?
Cewa za ta kawo maka wannan. Eh.
Wallahi wakan nan, in fact rana ɗaya ne na zauna, in ka ga rigar nan da na sa a cikin video nan, normal video nan da na yi releasing, ina gida kawai, plain riga ne dama. Sai dama na riga na siyo, ka san ina painting and creative arts ne. Sai na ce kai, wannan plain rigar nan bari na yi wasa yau. Sai na ɗauko paint na je na yi designing a kai, na ce a'a, wannan abun ya yi kyau fa, ai za mu iya video ma da wannan, ba wanda zai sani. Na ce ka san mene, mu je mu yi video da wannan. Na cewa Zamani video director ne kuma photographer ne shi ma, idan kuna so ku yi videos ko wani abu ku neme shi, ya iya sosai.
Sai ka ce to.
Na ce kai, mu je mu nemi wani location kawai mana mu yi wasa kawai mu yi recording. Sai dama wani waƙa ne ma a mind ina, na ce mu je mu yi recording. Sai can muna jin waƙoƙi, sai ya kai Haba. Na ce kai, mu yi na Haban kawai me, tunda ba wani Kuma ba serious waƙa ba ne.
Abu bane, eh. Eh, ba kai a ganin ka kai ba
A gani na ni ba serious waƙa na kawai a yi wannan.
Haba, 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 haba. Kara mana bawa. Haba, haba.
A'a, sai muka yi, muka gama, ya gama editing, sai na sa wakan kawai a iTunes, na sa wurare, na ce to ga Haba.
Gaskiya ne.
Na sake wannan wakan nan. Ka san normally mutane sai su ce a'a, ku yi challenge kaza, winner zai samu kaza.
Eh, ku yi
Ni ba abin da na faɗa.
Kai baka saka Kawai duk wanda zai je yayi.
Kawai ikon Allah da na yi release wakan, ban ma yi maganan challenge ba. Ya mutum ɗaya ne ya fara.
Gaskiya.
Surur Photography, ka gane, daga Abuja, shi ya fara wannan challenge in shi da kanshi. Amma da muke recording wakan, na gaya wa abokina Kali, Kali Abdul ne ya producing wakan, ya zo daga Ya zo daga US.
Kali Abdul, eh. To ka san abin da dama ina so in tambaye ka.
A kan Khalid Abdul ko?
Eh.
Khalid Abdul ainihin na Chocolate City ɗin nan wanda yake na Jos, wanda ya koma US?
Na da ba? Eh, shi ne.
Shi ɗin ne?
Shi ɗin ne.
To tuntun nake so in tambaye ka, ainihin Khalid Abdul ne?
Shi ɗin ne. Shi ɗin ne.
Wanda da zaka ga yana under Chocolate City.
Eh, yana tafiya da su.
So da Audu Mai Kori ya mun magana sa.
Eh, shi ne.
Su Jesse Jackson mun magana, sun ce da ni ai dan Jos ne ai.
Ɗan Katsina ne ma.
Okay, ɗan Katsina ne ko?
Asalinsa ɗan Katsina ne amma girman Jos.
Eh, okay. Daga nan kuma sai ya koma America.
Haka ne. Daga nan sai ya koma America.
Amma ina ganin mamarsa ce take aiki a lokacin ko a can ne ta tafi ko?
Eh, a can. Ina je har yanzu tana wurin.
A BOA take aiki dai nake kyauta zaton dan na san shi yadda jimawa.
Ina ji, eh, haka ne, haka ne. Can ne, can ne.
Eh.
Haka. So da ya zo kawai na ce mu haɗu, muka haɗu, muka yi setting up studio a waje. Kawai muna hira ga mutane, ka gane? Kawai sai mu ya play wannan beat ɗin, na ce kai. In fact ina da videos na freestyle ɗin ma. Na ce a bari in wasa da wannan mu gani kawai, hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fidda waya, kira mana haba.
Amma abin da nake so dama mu je ko ma'anar su nake so.
Ma'anarsu.
Eh, hannu ɗaya a sama.
Eh.
Aka ce kuma kai a ƙasa.
Kai Fidda waya, Kira mana haba.
Fidda waya. A kira mana haba.
To ka gan ina so ka san wani lokaci art, kamar yanzu akwai wani painting ɗin da zaka gani kawai an yi, sai kai ne da kanka zaka gani sai ka ga meaning a ciki.
Eh, sai game
So haka ne art yake. Wani lokaci zaka yi presenting aikin ma mutane, su su yi deciding wane ne haban. So kaga yanzu ma mutane suna hannu ɗaya a sama, kai a kasa, fidda waya, kira mana ASUU.
Wata a kira mana ASUU a sa dawo daga
A dawo daga strike. Hannu ɗaya a sama, kai a kasa, fidda waya, kira mun likita. So abu ne kawai wanda yanzu ya zama Yawwa.
Eh, za a dinga bada ma'ana. Za a dinga hada shi ana bada ma'ana.
Ana bada ma'ana kala kala.
Wani abu daban a ciki.
Haka ne na yi kuma
Akwai wani wuri da ka je ka dan yi wani saurin rap ɗin ganin wani mutane ba sa Yi man shi.
Hello. Kwankwan, gafara gafara, Musa da Kali, to ai sai kun ga
Kalan fari ne ko baki, fito da kamera ku shirya dai, yana nan zuwa, hannu ɗaya a sama.
To ka san akwai wanda kawai bin abin suke zuwa da
Eh, akwai kuma na first verse ɗin na ce hello kwankwan, gafara gafara, Musa da Kali, to hatara hatara, mun shigo da miliyan 19.
Your boyfriend is bugging, banta da tambara, ta ce da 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 dakata mana, kamun na hankara ta zama samara, kamun na hankara ta kuma damfara, ta ce Musa, I want see you in camera.
Ka san idan mutum ya ce ma baba in ganka kamera ma a yi gefe kenan, ka gane? Eh, kamar za ta cuce ni kenan.
Gaskiya ne.
Anyways, storytelling ne da kuma display na lyrical abilities na mutum, and ability ka samu ka sa words together kuma yayi making sense for fans.
Gaskiya.
Shine Wannan concept
To bari mu dan je hutu. In mun je mun dawo, zan so ka gane za mu dan tattauna a game da a wani irin style ka kake yi na waƙoƙin naka, saboda domin su gane style ɗin.
Dole su
Waɗansu ka san ba su gane cewa akwai hip hop, akwai wane ne, ka gane, akwai su R&B da afro da me, duk ba su gane wannan abin ba.
Gaskiya ne.
Su ku zo na gaban talabijin, za mu je a hutu, mu je mu dawo.
Eh mana.
Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba, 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 kara mana bawa. Nana, na ji kuma si ne Kanon Ghana, taɓa mana inges ban kwana, ce masa kin samu gurin kwana, kai, mu Musa dan kwairo, taɓa sai na buga kaman ƙwallo, e mana mun zama abun kallo, ni da Kali mun zama abun kallo, na ce kwankwan. Kwankwan, gafara gafara, Musa da Kali, to hatara hatara, mun shigo da miliyan 19. Your boyfriend is bugging, banta da tambara, ta ce da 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 dakata mana, kamun na hankara ta zama samara, kamun na hankara ta kuma damfara, ta ce Musa, I want see you in camera. Emana. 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 Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba. Hannu ɗaya a sama, kai a ƙasa, fit da waya, kira mana haba, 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 haba. Ta ce wane ne haba? A gaya mata, na ce haba malama, aiko an mata kwatance za ta dawo dan ko tabbata ku fidda wayan ki man dan mu tabbatar kina da nambar haba, ko haban kishiyar ki ce, ko kina da bishiyar ka ce, dan mun ga ki hauka ce ta gigice. Borno, Katsina, America, Musa da Kalici, amma sai an buga sautin daban ne da sauran, to ku kira haba ya sunan to na ce kwankwan, gafara gafara, Musa da Kali, to ai sai kun ga kalan fari ne ko banki, fito da kamera ku shirya dai, yana nan zuwa, hannu ɗaya a sama, kai a kasa, Fit da wayan, kira mana haba.
Da safiyar safe mukan tashi neman kuɗin abinci da mu ba wa iyali. Saurara ku ji yaren tsuntsu, Allah shi yake ba mu basira mu rayu mu tsira sai mun koma gida. Northern all the music for the people and the government. These people under, they just need you to empower them. My mama here, money is the medicine. I don't wanna steal, but the system gotta let me in. Sometimes I wonder why my people going under.
Na graduate, but they hustle on the corner.
We all deserve to live our lives the way we wanna. We just have to figure out a way to balance. Either way.
So barkan mu ɗan dawowa yanzu. Abinda za mu duba irin salon waƙoƙin za mu duba naka. Kai a wani ɓangaren salo ke, afro, hip hop ne shi ko menene irin wannan style ɗin naka?
Eh, nawa dai style nawa combination ne na irin waƙoƙin da nake ji.
Okay.
Ka gane, ka san yadda ƙwaƙwalwa yake aiki shine abincin da ka bashi shi za ka iya furtawa.
Eh, na gane. Yawa.
So ina R&B, ina Afrobeat da kuma hip hop.
Da kuma hip
Ka gane, ni ba irin waƙa dai a duniya dai da za a ce ko a Turanci ko a Hausa ko ka gane ko?
Da ba eh, wai Eh, ko ina dai za ka yi shi.
Yauwa, ni dai idan na ji kaman oh, na samu inspiration, kamar ka san wani lokaci kai ma kana wannan, kana zama kawai wani waƙa zai zo kanka.
Gaskiya.
Ka gane?
Yeah, eh.
So ni ko ya zo a wani yare ne ma sai in shiga in je in ɗan fara gyarawa, ina rubutawa, in fara beat.
Kana da
So basic style nawa dai da mutane suka sanni da shi. Ka san mutane, yawancin mutane ba su san okay ina yi har da rap ɗin ba ma. Wasu kuma suna gani kamar rap ne kaɗai nake yi.
Eh. Eh.
Wasu kuma ba su san na iya normal R&B waƙa ba.
Eh, eh, eh.
So amma an fi sani na tun Ganga da Garaya, Antisocial.
Eh, eh, duka.
Mutane da yawa sun fi sani na da waƙa R&B.
Gaskiya ne.
Sai kwanan nan ne mutane suka fara sani, ah, ashe yana rap kuma. Yana kome kenan. Ka gane? So kamar waƙa na Mu Kaɗai.
Yeah.
Ka ga ɗazu muyi maganan message na waƙa.
Gaskiya.
Mu Kaɗai, idan ka ji waƙan nan Mu Kaɗai, za ka ji inda na ce me and you, mu kaɗai, ba wata kishiya ke kaɗai, only you. Mata na son wannan waƙan nan sosai.
Gaskiya.
Ka gane ko? Ina so ne mutane su gane cewa ko wakan kana ga kaman ka yi wa, kaman for example wa matanka ka yi wannan wakan, ka san cewa ka yi ma mata ne gaba ɗaya.
Eh. Gaskiya.
Idan kuma kana ga kaman ka yi ma abokinka ne, ka san ka yi ma mutane ne gaba ɗaya.
Eh. Duka, eh, gaskiya ne.
Idan kana ga kaman ka yi ma yaranka ne, ka yi wa yara ne gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Taɓa mana disco. If you like only the dragon Cisco. Dole ka bi night boss Chisco. You still my boy Alinko. Wannan Dangote la Kaliko. Still number one a kowane lungu. Rikita su da single. Mata ready to mingle. Haba jiggle jiggle.
Kaga shine kai dai a kana kowane ɓangare.
Yauwa. Yauwa, ina kowane ɓangare.
Zaka iya switching ka koma can wurin, zaka iya switching ka dawo nan wurin.
Yauwa. Yauwa.
Wanda za ga ba kowane ka gane mawaƙi ba ne yake iya wannan switching ɗin ba, na riga na sani.
Yauwa. Gaskiya ne.
Ba zan manta ba ma akwai wani waƙa da za mu yi kana cewa da ni muyi waƙa, muyi waƙa, sai na ce eh, waƙa na nake so in yi.
Wallahi. Eh.
Can sai ka ce da ni, eh, na ce me za mu taɓa, sai ka ce a'a, YP za mu yi waƙa, matanka za mu yi waƙa.
Eh. So, eh mana, eh mana, soyayya kawai.
Eh, su iya za a yi waƙa. Ka gane, sai na ce to shikenan ba komai, kuma na san very soon za ta zo.
Soyayya kawai. Eh, gaskiya ne.
To yanzu za mu tafi a wannan shekaran, tunda shekara ta zo ƙarshe da sauransu muna nan kuma gashi kana kallo.
Gaskiya. Eh. Gaskiya.
Menene aka tanadar wa masoya?
Eh to, kaga mun fara shekaran nan da a January na yi releasing waƙa Kallo.
Eh, eh.
Can na zo na yi releasing Mu Kaɗai. Can na zo na yi releasing Television Kowa. Yanzu kuma an kai ga Haba.
Eh, haba.
Ka gane? So dan na nuna wa fans ina da mutanen da suke bi na, na nuna musu cewa gaskiya mun yi ƙoƙari shekaran nan.
Eh.
Zan so in yi concert sai na nuna musu appreciation ɗina a cikin Kano kuma.
Shine don kwanakin baya ba zan manta ba wannan ma da daddare ka kira ni ka ce da ni kai za mu yi show fa a Kano, kana ganin mu haɗa show a Kano?
Don yauwa.
Na ce a mu haɗa show mana.
Gaskiya. Eh mana.
Eh, wannan a haɗa show ɗin nan at least ka ga masoya waɗannan waƙoƙin na su Haba da su menene duk za su zo wannan wurin, ka gane?
Gaskiya. Duk za su zo.
To kuma sai muka zo muna tattauna da kai haka ma a can Abuja Mun sake tattaunawa da kai, kace da ni ma kawai musamman zaka tafi Kano.
Gaskiya.
In ka zo Kano sai mu zo mu shishshirya mu ga yadda za a yi arranging ɗin wurin.
Gaskiya kawai in zo sai mu shishshirya a yi planning. Yauwa.
Kace da ni ko za mu yi shi a Mina ne?
Mina Event, Mina Event Center.
Eh, to amma ban san takamaiman date ɗin da muka tsayar ba.
Eh, date inda ake kai yanzu shine 31st.
Okay, 31st ne aka tsayar, wanda ranar ne muke son a yi show ɗin kuma kama amma show ɗin ka san waɗansu ba suna gidajensu, waɗansu manya ne ba sa yawo da daddare, da kaman evening ne za mu yi show ɗin ko irin dare?
31st aka sayar. Gaskiya ne. A'a, show ɗin za ta fara dai kamar irin 5, 6 haka an fara. Kuma show ɗin na kowa da kowa ne, na yara ne, na manya ne. Kai ma ka san Mina Event ba ta ma yin wani abun da zai ɓata mata suna ko za a yi iskanci ko wani abubuwan yara yara haka.
Gaskiya. Eh. Gaskiya. Eh, gaskiya.
So very organized kuma live ka san kai kar in ma gaya muku yanda za a yi abun kawai.
Eh, gaskiya. Eh, na gane. Eh.
Akwai very special package ne da muke so mu ba wa fans wanda ba su taɓa gani ba gaba ɗaya, kai gaba ɗaya Arewa ma ba su taɓa gani irin wannan event ɗin ba.
Eh. Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Shi muke so mu ba su.
To wannan kaga dama wannan wani abu ne wanda ni kaina dama a mun taɓa tattaunawa da kai kuma mun yi maganin wannan abun, ya kamata a zo a irin a ƙarshen shekara sai a zo a saki wani show guda ɗaya da za a nuna wa mutane ana farin ciki da gudunmuwan da suke badawa.
Gaskiya ya kamata. Gaskiya, gaskiya, gaskiya da gudummawan da suke ba da.
Yarinya ko ina na je, ke wanki nake na asali. Manta da wasu matan, ina san na yi iskanci da amana bari. And I'm loving you totally. I hold you down, ke makin sani.
To sai kuma inda za mu je kamar ce a ƙarshe, me za ka ce kuma da su masu tasowa da kuma masoyanka ne? Ka gane?
Eh,
Eh, su me za ka gaya musu su a nan wurin?
a ka san ni kullum ina cikin godiya ai. Eh, kamun waƙar ma ta fara sai na ce na gode dole ne.
Eh, ka ce na gode.
Ka gane?
Eh.
Dan mu muna wannan waƙoƙin amma idan ba ku sayi waƙoƙin nan ba, idan ba ku yi downloading nasu ba, idan ba ku yi videos ba, ka ga yanda fans suka yi da wannan waƙan nan haba, dole mu nuna musu godiya.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya.
Gaskiya na gode sosai. Kun nuna mun ana tare, ni ma dole ne na nuna muku kowane lokaci za a yi representing naku, za a yi representing Arewa daga suturan zuwa waƙoƙin zuwa sound namu sai an ji mu gaba ɗayan duniya da yardar Allah.
Gaskiya. Gaskiya ne.
So ina so ne ku san cewa ni daga nan Musa Jikan Musa ina muku godiya sosai.
Eh. Eh.
Kuma artist ɗin da suke nan suna ƙoƙari cewa a muna so mu zama kamar su Morell, kamar su Nomis, kamar su AB, kamar su Classic, kamar su YY. Ina so ku sani hard work ne. Ba wai kawai za ka zanna wuri ɗaya kana jira ya faru ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Dole kana sa aiki kullum, dole kana haɗawa da addu'a, dole kuma ka san cewa waƙanka ko waƙoƙinka ya kamata su zama very different saboda kar a haɗa ka da wani. Ka yi finding style naka, naka ya zama daban.
Gaskiya.
Za ka ga zai zama very easy a samo a gane cewa oh wane ga style nashi.
Eh, wane ne, gaskiya ne. To, a nan da yake nan wata muka zo ƙarshen wannan shirin da ma ka san fa yanda wannan lokacin da muka shigo yanzu muna ƙoƙari mu da kira ga jama'a da masoya da mun har su zauna lafiya.
Eh mana. Gaskiya, gaskiya. A yi zaman lafiya, a yi ba rigima, ba rigima, ba amfani, ba amfanin wani rigima.
Election time ne, eh, ba rigima, ba wani menene. Gaskiya ne, ba shi da amfani.
Ka gane? Dan kai idan ka fita ka je can ka yi ta faɗa, ka yi faɗa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Za a zo a ƙare election ɗin ma maybe kai da candidate ɗin ma ba za ku taɓa haɗuwa ba har duniyar nan ya ƙare.
Shi ne.
So ina so mutane su sani kamun wani abu sa rayuwanka, sa ranka first kamun na wani.
Eh. Gaskiya ne.
Dan kai yanzu za ka fita kana faɗa ma wani, shi yana gida yana kwance da 'ya'yansa.
Gaskiya ne.
Ina so ku san wannan abun banda faɗa a yi zaɓe nan cikin kwanciyar hankali. To sai godiya ma duk candidates ɗin da muke da su yanzu duk namu ne na nan Arewa.
Gaskiya.
So a yi shi a cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya. To, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu kenan dai na Hey Hip Hop, a inda muka kawo muku Morell a wannan sati, sai kuma sati na gaba inda za mu sake haɗiya da ku cikin wani sabon shirin.
Gaskiya.
Sunana Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka The Hausa Rapper, aka tare da Morell ɗan Borno, aka kai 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 kai.
Kai, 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 kai. Kauce ciao.
Kallonta, duk ana kallonta. Kowa na kallonta. Yarinya ko ina na je, ke wanki nake na asali. Manta da wasu matan, ina san na yi iskanci da amana bari. And I'm loving you totally. I hold you down, ke makin sani. Yarinya buɗe zuciyanki na shigo kamin ki kunce zani. Yeah. What are you waiting for? Kin san duk faɗin duniya ke kika kulle mun ƙofa. Kuma kika daure ni da igiya na kasa tanka kowa. Jira nake ki kira ni tun jiya ke ce nake so. Television kowa. What are you waiting for? Kin san duk faɗin duniya ke kika kulle mun ƙofa. Kuma kika daure ni da igiya na kasa tanka Asire Kano Ghana, taɓa mana Ingis ban kwana, ce masu ke samu gurin kwana. Musa dan Kwairo, taɓa sai na buga kaman ƙwallo. Ina ce Musa dan Borno, ni da ke dole a yi kallo. Mama mama su kusa ‘'yan mata, ce musu su barki da dangata. In ya buɗe zo ce yanke na shigo kamin ke kwance zani. Tell me what are you